Kike tafi yanzu?
Wallahi ni ce.
A'a, ai ni tun da na ganki yanzu da tsakar ranar nan na sa akwai labari. Ba ni in sha.
Gaskiya labarin yau ya wuce tunaninki, amma kafin nan kawo min ruwan ɗan kora.
Ke matsalar ki kenan, da kin zo sai kin dura, da kin zo sai kin dura.
Ai sai da shan ruwa. Ke da ɗauko mu in sha.
To bari in je in kawo maki har abinci ma yau in kina so akwai a gidan nan, amma yana kan wuta bai karasa ba. Bari in kawo maki ruwa.
Kawo min ruwan. Kawo min ruwan fa in sha.
Ga shi, riƙe. Riƙe in baki ki sha. In ya so kafin nan mu gama hira abinci ya dahu.
Kar ki damu.
Kin ga sai ci kawai. A ka in cika maki dai ka in ci.
Da kin bar hakan ma ya isa.
A'a. Ku matsalan ku kenan, ni kin san yar gargajiya ce, ku yan bokon nan da kun tashi sai a dan sa ruwan dan firit a sha, shi bai wuce ba shi bai dawo ba.
Ungo.
Ba za a cika mutum ruwa a kofi ya sha ya koshi ba.
Gashi ke ma karɓi ki sha.
A ke ni fa ba sai na sha ruwa ba.
Domin labarin yau gashi ga kamar sa.
To shine sai na sha ruwa o gulma.
Ke dai ki sha, ke dai ki sha.
Tunda dai kin dage barin kurba.
Ke.
Ba ni mu sha.
Ai ji ne a gari ana yaɗawa mijinki zai miki kishiya, amma ke baki san da zancen ba.
Kishiya? Ha kai haba, a'a. Haba, Yakubu ina ya ga kuɗin aure? Haba, wani irin maganan kishiya? Ki dai je ki ƙara binkitawa ki je a ina dai za a yo kishiyan nan, amma ba dai a gidan nan ba.
Allah da gaske, don har an gama komai jira ake lokaci yayi a sha biki.
Ina gaya maki Yakubu da bai da ko kwandala ina ya ga kuɗin aure? Mu ni ma ni da shi nan maneji muke, zaman haƙuri ake, dan ni da shi ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa. Ina ya ga kuɗin da zai ƙaro aure? Haba.
Ni dai na gaya miki.
A'a kai haba, ki dai je ki binkita dai ki ji da kyau, amma ba dai gidan nan ba aure.
Kin ga shaida.
A'a. To ni in banda abinki kin bani wannan, ni da ba arabu ba boko me zan gane a ciki? Ai sai dai ki karanta min ki min dalla dalla kuma.
Ki yarda da ni. Kada ki yi la'akari da sunan da yake wannan kan katin. A inda na ji zancen da gaske na har an gama komai. Kwanan nan zai kawo miki amarya cikin gidan nan. Kin ga zai dawo ba naki ke kaɗai ba. Kun zama ku biyu. Sunan yarinyar ma Hajara, yar gidan Malam Musa Marigayi.
Hajara? Yar gidan
Malam Musa Marigayi.
Ba dai yar gidan Zainab mai dafa rama da kuli tana kaiwa bakin kasuwa ba?
Kwarai, ɗiyarta ita, yarta.
To. Ai ita ce wanda zai auro?
Ita zai auro, amma gama komai lokaci ake jira. Kin ga dawo ki zauna.
Aure? Ai a gidan nan babu gurbin wata ya mace a gidan nan. Gidan nan ni kadai ce a cikinsa, kuma ni ko da na tashi zuwa wajen uwata ni kadai na zo. Ban da ɗan uwa, ban da ƴar uwa, don haka wallahi ba a isa auro min wata a cikin gidan nan ba.
Ke dai kin ga dawo ki zauna. Ki yarda da ni. Kin san Allah, na ji magana ne a bakin wanda ba zai min ƙarya ba. Ke ba kin san gaba da iya da samo labaran gaskiya, shi yasa ne ma na tabbatar da zancen gaske ne.
Aure a gidan nan.
Ƙwarai.
Zai dawo ya same ni.
Kin ga tafiyata, ni dai na gaya miki da ki tashi ki tsaya sai an jima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba Hadiza. Wannan wani irin hauka ne haka? Ya ina sallama amma ba za ki amsa ba.
Ba zan amsa ba. Na ce ba zan amsa ba, ko dole ne sai na amsa maka sallama a cikin gida?
Amma fa kullum ina tunasar da ki. Ni fa mijinki ne.
Kaga dan Allah ka rufe min baki. Da an yi magana sai ka ce miji, da an yi magana sai ka ce miji. Kai na ga ayuma da ba sa rabuwa.
Yanzu kulliyomu babu wata magana mai daɗi, kullum sai cin mutunci. Ke shi kenan ba za ki daina abubuwan da kike yi ba?
Kaga duk ka bar wannan zancen. Wai in tambaye ka, zancen da ake ta faɗa a gari na ƙarin auren da za ka yi wai da gaske ne?
An ƙi a baki amsa.
Au, kwanciya ma kai? Ina maka magana ka kwanta ka juya min baya? Kana min tsaki sai ka ce wata yarinya ƙarama ko yarinyar da ka haifa? To bari in gaya maka. In dai har aure za ka ƙara a gidan nan, to kafin ta shigo gara ka sauwaƙe mun. Dan ni na gaji, na gaji da talaucin nan naka, na gaji, na gaji. Ka gane? Idan kuma ka ƙi, wallahi da wata ta shigo gidan nan ka haɗa mu biyu. Gara ka je ka rungumi transformer ana ruwa ka rungume shi, ya fiye maka.
Ai ina gaya miki ko da yaushe ba zan sake ki ba. Don haka duk abin da za ki yi, ki yi. Tunda duk abubuwan da kike yi ba yau kika soma ba, don haka ba za ki daina yau ba. Kuma ina so ki gane, ki ji tsoron Allah, ki tuna ranar da za ki mutu.
Lallai ma wannan gayen. To idan na mutu, idan kai kake ba da rahaman kar ka bani. Da za ka dinga ji cewa in ji tsoron Allah, kai Allah kake tsoro? Kana fama da kanka, gidanka bai ci ya ƙoshi ba, amma ƙoƙari kake ka ɗauko wata ka kawo saboda masifa irin naku na maza. Baka ba matar gida ta ci ta ƙoshi ba ma bare wata wanda za ta shigo, amma ka je ka tattaki aure za ka kawo? Kashe mu kake son ka yi a cikin gidan? Muna fama da garin kwaki, muna fama da teba a gida, amma ƙoƙari kake ka ƙaro wata ka kawo. To idan ka ƙaro wata ka kawo kuma ina ji sai dai mu shiga jeji mu dinga neman yaɗiya.
Umma.
Ya aka menene?
Gani ne zan fito kin ce kuma na tsaya.
Eh mana. So nake in ja miki kunne.
To.
Kin ga dai aure za a yi miki. Yi na yi bari na bari ke da kishiyarki. Haka kuma mijinki idan ya ce miki ki yi, shi ma yi na yi bari na bari. Duk da dai an ce dai fitinanniya ce, amma in Allah ya so ya yarda za ku zauna lafiya. Abin da duk za ta yi miki kar ki sake ki daga kai ki kalle ta. Kar ki biye mata ku yi fitina.
To umma, umma banda abinki ni me zai kai na ma ne faɗa da ita? Yayi fushi da ni haka kawai? A'a, bauta na je yi.
Alhamdulillahi. Haka nake so.
Kuma kin ga zuwan shi ne shi ya canza mana rayuwarmu. Da na isa sa wannan suturan a jikina? Komai na ɗakin mu fa ya ƙare, amma zuwan shi ya ɗan daddawa mana da wasu abubuwa. Ni ba abin da zan ce masa yanzu sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Ni kuma abin da zan saka masa da shi shine na yi zaman lafiya a gidansa sannan na kyautata masa.
Duk matar da aka ta yi aure in dai har za ta tana cewar bauta Allah take yi, to ai komai zai zo da sauƙi. Duk abin da aka yi mata sai ko ta watsa shi baya. Kin gane ai?
Khadija, to ɗan matso mana.
Me zan gani? Ai abin ne kullun jiya yau. Ai ba wani canji ba ne ba. Ai bai wuci garin kwaki ba ko garin amala. Zaka ce mun in matso in gani in ga takaici da baƙin ciki da ɓacin rai shi zan leƙa in gane wa idona a leda kake tunani. To ba zan zo ba.
Daɗina da ke gajen haƙuri. Ki matso ki gani mana, kin taɓa ganin na zo da leda kamar haka?
Buɗe ta mu gani.
Gashi, leƙo ki gani mana, kin gani?
To. Yaushe gamo?
To ai kin san shi al'amarin Allah haka yake. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan masa kuma zai bashi mafita sannan ya bashi arziki ta inda bai taɓa tunani ba. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya fara kawo mana ɗaukinsa, mun fara samun kuɓuta daga cikin halin da muke ciki.
Lallai Alhaji Yakubu wai. Lallai yau za a yi ruwa da ƙanƙara a gidan nan. Kuɗi nake gani.
To karɓi mana ki gani, naki ne.
Nawa? Yakubu? Yaushe rabon duniya da ayyare?
Ah, kuma da Allah ina neman wata alfarma.
Ai faɗi duk alfarman da kake so zan maka.
Yawwa.
Nan da jibi haka zan yi baƙi ne. Don haka da Allah nake so ki ɗan kintsa gidan nan, ke ma ki kintsa kanki, sannan ki min abinci don Allah mai rai da lafiya.
Ai kakka damu, ai ka san ni dama gidan aka tarar. In dai tsafta ne da gyaran gida da abinci, ai ka san baka da matsala a gidan nan. Dama matsalar daga wajen ka ne. Yanzu kuma tunda ka fara gyarawa, za ka ga gyara. Ai kakka damu, yanzu ma zan fara kaɗe-kaɗen gidan nan. Ko ina har nan sama sai an yi mofin ɗinsa. Daidai da wannan silin ɗin sai na sa mofa. Na hau sama na yi mofin su fankokin nan, labulayen nan ma sai an wanke su an goge. Saboda ba na son baƙi su zo su rena ka, su rena maka gida. Kakka damu.
Bari in ɗan shiga ciki.
Eh, me zan ɗan dafa maka yanzu?
Duk abin da kika ga ya dace kawai ki.
A'a, ni na fi son ka gaya min abin da kake so yanzu nan in shiga kicin in haɗa maka.
To yanzu dai tuƙa min teba.
Za ka ga teba. A'a, amala ne ba teba ba. Za ka ce min wani teba. Ai, an daina cin teba a gidan nan. Kai? To.
A'a. Kwalliya ce dai ake ta yin ta haka. Amma gaskiya kin yi kyau. Yadda kika san amarya.
A, dama ba amaryar bace ba?
Waye ya isa ya ce ke ba amarya bace ba?
Ha, na ɗauka ko akwai wata bayan ni.
Waye isa? Ai duk wanda ya ce ke ba amarya bace ba, to sai na maka shi a police station.
Da police station kuma?
Ƙwarai kuwa.
Kaga, har yanzu baƙin naka ba su ƙaraso ba.
Eh, yanzu muka yi waya da su, suna kan hanya, sun kusa ƙarasowa.
Oho. To shi kenan.
To ya maganar abincin?
Abinci ai an gama. Kawai su nake jira ai in suka zo.
To na
ba sai sun zo ba a fito da abincin, yana nan a kuloli na zuzzuba na rufe.
To bara na duba.
Wanda ya isa ya shigo min gidana. Ba wanda ya isa ya shigo min gidana, domin ni gidana ni kaɗai ce a gidan nan, kuma ni mijina bai gaya min zai yi aure ba. Don haka gara ku koma, tun wuri ku koma, ni ba na son ko da wasa a ce ga amarya, domin ni gidan nan babu magana. To bari ma in kulle ƙofa, bari ma in sa makulli. Sai mu ga ta tsiya, in ga wanda zai shigo gidan nan.
Ya haka?
Wasu ne mana, wai suka zo suka dinga buga min ƙofa wai ga amarya an kawo. Na ce wace irin amarya ce a nan gidan? Ni mijina bai ce zai yi aure ba, kuma ni bai gaya min zai yi aure ba, kuma ko zai yi auren ma ina ya ga kuɗin auren? Ana ta kaiwa ake ta kaya. Shine wai dole sai sun shigo da ita nan. Kalan su janyo min salalan tsiya, su mun fatan tsiya.
Yanzu rufe ƙofa kika yi?
Na rufe mana, ga mukullin. In ga wacce za ta shigo ba.
Ko su waye?
Ba zan bayar ba. In dai ba da sanin wani abu ba. Ba zan bayar ba.
Bani mukulli na ce kawai na.
Ba zan bayar ba na ce maka. Inda ƙarfi ka danne ni ka kwata. Ba zan bayar ba. Ba na son dogon
Ku bari yanzu zan buɗe.
Faɗa mun ba, sai dai kawai in ga ana shigowa da amarya. Ai kuwa zaman lafiya ya ƙare a cikin gidan nan. Za su gane shayi ruwa ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya amaryata.
Wa alaikum assalam.
Amarya, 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 ba kya laifi wai ko kin kashe ɗan masu gida.
In ba za ka damu ba, don Allah ina so ne maka wata tambaya.
Ta me ba?
Me ke faruwa a gidan nan naka ne? Na ga tun da aka kawo ni, yaya babba take ta faɗa. Me ke faruwa?
Eh to, na yi aure ne ba tare da ta sani ba. Shi ne kawai abin da ya faru.
To me yasa kai haka?
Eh to, gaskiya tana da matsala ne. Domin ta yi ta haddasa mun abubuwa marasa daɗi. Wanda dalilin haka ne gaskiya ma ya sa ni aure.
Duk abin da ta yi maka ya kamata dai ka yafe mata, sai ka sanar da ita ciwon za ka yi mata kishiya. Kaga haka yana nuna watan wata rana ni ma haka za ka yi mu.
To ai ba komai. Yanzu dai me mafita?
Mafita ɗaya ce, shine mu tashi daga ni har kai mu je mu ba ta haƙuri.
Ina raba ki da kiwon kyalla kina kyalla ta haihu. Ni dai ki bar ni kawai in ci, domin wannan matar tawa ba fa kan wallasa ba ce.
Kada ka damu, Allah yana nan.
Ba komai tunda kin ce Allah yana nan. Tashi mu je.
Ita martaba ta aure farin ciki ne, gardama a aure bakin ciki ne, tarjamar ma'anoni abin nufi ne, kyautayi a aure abin so ne, zama na so da ƙauna da babu gaba. Farin ciki na yaro ya zama babba, aure daɗinsa in an yi ba ba, zama da kyautatawa bai jawo.
Salamu alaikum. Ka shigo mana.
Me ya kawo ki ɗakina? Na ce me ya kawo ki ɗakina?
Dama.
Rufe mun baki. So nake ki ɓace min daga ɗakin nan, don ba na son ganin fuskar ki. Ba na son ganin fuskar ku a ɗakin nan.
A dama Khadija dama.
Dama me? Oh, yanzu ne ka san mahimmanci na? Sai yanzu ka san mahimmanci na shine zaka zo yanzu ka ce zaka ban haƙuri? Saboda ni ban da mahimmanci a tattare da kai, ni ban isa ka gaya mun ba me zaka yi? Ni ban isa ba kenan ko?
Daman gani na ya kamata tunda bai gaya miki zai yi auren nan ba, shine na ce to mu zo yanzu a baki haƙuri.
Rufe mun baki. Ku bani haƙurin me? Haƙuri? Ɓace mun daga wajen nan. Ku ɓace mun.
Kin ga.
Kome na iya faruwa.
Yar baiwa, zo mu je.
Kome na iya faruwa.
Yar baiwa, zo mu je. Mu je Hajara yar baiwa, rabu da ita.
Hajara yar baiwa. To ai kowa yana da tashi baiwa. Kowa yana da tashi baiwa. Hajara yar baiwa. Hajara yar baiwa. Gaskiya ne. Ai gari da kai subutan baki ka gaya min sunanta. A gobe kuwa za ka gane bambancin 'yar baiwa da ta 'yar gida. Domin ni duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Kuma duk wanda ya ce min kula sai na ce masa cas.
Ashe dama haka take?
Ai ta ma fa haka, shi yasa fa na ce miki kada ma mu ci.
Duk da na san dai ba ta da laifi akan abin da ta aikata. Amma ya kamata dai ta yi haƙuri, domin duk wanda aka mai laifi aka ce ya haƙuri, ya kamata ya yi haƙuri.
Haka ne.
Amma abin da muka yi na zuwa rarrashinta shine abin da ya dace. Amma kai ma ka san kana da laifi ko?
Eh to, na san dai gaskiya na yi laifi tunda na ɓoye mata kuma ban kyauta mata ba. Amma insha Allahu ai komai ya zo ƙarshe, ba zan ƙara yin irin wannan makamancin haka ba.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Bismillah, ga kayan daɗi ko?
Ai ba zan iya cin komai ba.
A haba da Allah, haba Hajiya.
A'a. A ci babba. An tashi lafiya.
Da ban tashi ba za ki ganni? Na ce da ban tashi ba za ki ganni?
Oh, wa'azi kika zo ki mun? Wa'azi za ki mun na ce? Eh? Ni za ki yi wa wa'azi? To ina ji baki wankan safe ba, bari maki. Bari maki. Bari maki. In ya so sai ki mun wa'azi. Tas! Za ki fice ki bani waje ko sai na ƙara maki wani? Na ɗebo na zafi na ɗora maki don wannan mai sanyi ne saboda jikinki ya sanyi ki samu relief. Fice ki ban waje.
Amarya, ya na ganki kin jike haka?
Wanka na yi.
Wannan ba jikewar wanka ba ce ba. Kadde wannan shashashar mahaukaciyar matar ce ta yi miki haka.
Don Allah ka daina zaginta. Ita ma ai matarka ce ko? Bara in je in canza kaya.
Hajara ‘yar baiwa ‘yar albarka.
Gaskiya kishiya Hajara ba ta da mutunci. Ke kin ga rashin mutuncin da ta mana? Da muka je fa kin buɗe mana ƙofa ta yi fa.
Ikon Allah.
Sai da mijinta ya zo da gaske gaske ya kore ta tukunna ta buɗe mana ƙwayar, ya karɓi ki ya buɗe mana ƙofa. Ita cewa ta yi ma bata ma san ita ba ta ba da ma kishiya, ita bata ma san wace ce ba.
Fitina. Oh, ikon Allah. Ita kuma haka take?
Wallahi cewa ta yi mijinta ma shi bai yi aure ba, ita bata san wace ce ba.
To.
Ke kin gani?
Ba komai. Allah ya rufa asiri. Allah ya tsare. Ba komai. Allah ya daidaita su ya ba su zaman lafiya kawai.
Gaskiya he kin tashi tsaye don ita ma ba a tsaye ba a zaune take ba da kika ganta nan.
Ba sai an kai ga haka ba. Ba komai. Allah zai rufa asiri. Insha Allah, Allah zai ba su zaman lafiya.
Amin.
Ya bawa zai da ran shi. Aure an riga an yi. Kin gani? To dole sai dai addu'ar.
Ƙawata. Lafiya da ganki haka gigice? Kalli shigarki kamar wata maguciya.
Uwar gulma. Ai na ma zo da kyau. Inda kika ganni nan, maganan da kika faɗa min ashe gaskiya ce.
Ba dama na gaya miki ba, yanzu me abin yi?
Ina zaune kawai ba sai ga kishiya an shigo da ita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh, Yakubu ko ya faɗa min ya ce min ga kishiya?
Ai dama na gaya miki, yanzu to me abin yi, me abin yi?
Abin yi ai yana wajenki, wajenki na zo in samu mafita.
To karki damu ƙawata. Akwai wani boka amma wani hanzari ba gudu ba. Kina da kuɗi?
Akwai kuɗi.
To ina kin gansu?
Wasu 'yan kuɗi na kullo a nan, irin 'yan kuɗaɗen da Yakubu yake bani ina tarawa.
An gansu. Za su isa.
Za su isa?
Za su isa. Nan ne kawai za mu gangara da ƙasa ba nisa. Kawai yanzu ki zo mu tafi. Mu tafi, karki damu, mu tafi.
Mu je, mu je dan Allah, mu je.
Tikaji! Tikaji!
Suwaye! Suwaye a nan gurin?
Mu ne.
Ku ne? Komo nan, komo nan ki kalli rana. Komo kusa da 'yar uwarki ki kalli rana. Yar buhun tsamiya ta natsa. Koma can, maza kusa da ita. Maza.
Haka?
Maza, maza, matsiyaciya. Maza, inaniya. Wasu zo neman bala'i. Ku rufe idanunku, za mu sauke kafanmu. Ku rufe idanuwanku!
Mun rufe.
Za mu sauke kafarmu.
To.
Ku yi dariya. Ku yi dariya mana. Ku buɗe idanuwanku. Lafiya?
Daman ƙawata ne na kawo.
Tsahirta mun, tsahirta mun, gaya mun. Gaya mun.
Daman ƙawata ne na kawo. Tana da matsala. Hadiza, ki gaya mishi.
Me za ta gaya mun?
Kaga, dama mijina ne ya mun kishiya. Ko faɗa mun bai ba. Kawai sai dai na ga faɗowanta a cikin gida.
Mun gani tun kan ku zo. Mun san za a yi. Mun san za a yi.
Me kika zo da shi?
Ni kawai zo nake a haukata ta.
Me kika zo da shi? Ba ma aikin banza. Ba ma aikin banza. Ba ma aikin banza. Ba a ba ma hannu. Ki zube su. Duba bayanki, akwai leda da ta sako yanzu nan ta makale a gurin. Duba bayanki. Duba, ɗauko katar in kika yaga ta zaki yaga kanki. Buɗe, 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 buɗe. Za mu baki magani. In mun baki na ɗaya ki ce kin karɓa. Buɗe, buɗe. Za mu zagaya Maiduguri. Za mu zagaya dajin Jos. Ki ce kin karɓa.
Na karɓa.
Na karɓa.
Na karɓa.
Sai ta fita.
Sai ta fita.
Ba za ta zauna ba.
Ba za ta zauna ba.
Sai ta karɓa.
Sai ta karɓa.
Ki ɗaure. Yi dariya. Dukan ku za ku yi. Ku yi dariya da yawa. Mu juya, mu juya mu koma na shanu. Ki je in dare yayi. Ki ka samu wuta. Wuta irin ta garwashi. Ki zuba a ciki ki ta kiran sunan kishiyar taki.
Mun gode.
Ku fita da gudu da kukan shanu. Ku fita da gudu kuna kukan shanu.
Salamu alaikum. Anti babba, an tashi lafiya?
Rufe mun baki. Wace ce anti babba? Wace ce antin taki a gidan nan? Ke, ki je ki nemo antinki tun wuri, tun lokaci bai kure maki ba. Wa ya gaya maki? Ki wa ya ma sa ki ki dinga kira na anti a gidan nan?
Allah ya baki haƙuri.
Haƙuri? Haƙurin da ya mutu sadakan nawa kika bashi? Tashi ki fice ki ban waje. Tashi ki fice ki ban waje. Oh, ke kuma da wannan salon makircin kika zo gidan? Da wannan kissa da kisisinan kika zo gidan? A lallai kam, gaskiyanki ne. Wani haƙuri anti.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ka ɗaki na?
Abin karin kumallo ne na kawo.
Dole sai ka kawo min abin karin kumallo har ɗaki? In ban da munafurci kullum ba a falo kake ajiyewa ba? Yau saboda muna Me wannan?
Ngwana. Baki san shi ba ko ne? Rike mana.
Yakubu, lalacewar taka har ta kai ga haka? Lalacewa yanzu ta gidan nan har ta kai da a sha koko da kosai a leda, ba ma a auno geron a jika a yi gasara ba, a'a a je wajen yan talla a kullo shi a leda a kawo a shigo da shi cikin gida?
Ki da Allah malama dakata.
Ni? Ni?
Hadiza.
Me?
Wannan wani irin rashin mutunci ne haka kiman wanka da koko.
An maka An maka wanka shine.
Ni kika yi wa haka?
An zuba maka din. An zuba maka din sai ka yi abin da za ka yi. Fita ka bar min ɗaki na.
Wallahi da ruwan ti ɗin ma ka kawo da zafinsa haka zan zuba maka shi, sai dai ya ƙona maka fata.
Zamanin so da ƙauna da babu gaba. Farin ciki na yaro ya zama babba. Aure daɗinsa in an yi ba ba, zama da kyautatawa bai jawo faɗa ba.
Haka kai mata kunan?
Na kai mata, Hajaratu.
Ai na san za ta ji daɗin kuka sosai. To. Wa iyazu billah. Tsaya, kai ka sa ma kanka ko ita ta watsa ma kunan nan?
Ita ta zuba min mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kashi sai dai ki yi haƙuri.
Wannan wace irin mace ce?
Ai wannan matar kawai dai na gode wa Allah da Allah ya sa kika zo gidan nan. Amma da ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Kuma ina ma wannan mashiririciyar matar za ta zama mutuniyar kirki kamar ki.
Ai ta zama ballaga zama wannan. Shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara arziki. Yanzu mu je cikin ka watsa ruwa ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu zuwa.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum assalam. Ƙawata.
Ya aka yi?
Ki ce kina tafe.
Wallahi ina tafi.
Ya hanya?
Lafiya kalau. Ƙawata, ya na ga wannan bakar zakan tana zaune a falo. Kadda baki sa maganin da boka ya baki ba.
Ai in gaya maki na sa magani. Ai, ta ji ni. Na sa magani, na sa magani, abu kullum sai karuwa yake, ba wani canji.
Anya kuwa kina gabata zuwa gurin boka ita ma?
Wa sani abu a duhu, amma dai da kaman wuya. Domin matan nan kowace fa ba ta fita, kullum tana ɗaki. In kin ga ta ɗan fito sai dai ta ɗan fito ta ɗan sha iska ta koma, ba ta da wani abu sai karatun Alkur'ani.
Ke tashi zaki mu koma gurin boka in jan gaya mishi aikin shi bai yi ba.
To ai ni ban da kuɗi.
Kar ki damu, ba sai da kuɗi ba. Ai wancan kuɗin da zaka bashi ma wadatar.
Allah ko?
Wallahi.
To ai bari in je in ɗauko mayafi na mu tafi.
Je ki ɗauko mu tafi baka ta zama ba.
Mu ɗora daga inda muka tsaya.
Insha Allah rabbi.
Ina gajiya.
An yi lafiya.
Alhamdulillah, sauka yaushe?
Ya ƙoƙari, shekaran jiya na sauka wallahi. Ina sauka Umar ya ban labarin cewa ai ka ƙara aure.
Allah sarki.
Na ce mutanen nan ba sa jin garin nan, sai na zo na yi maka Alasan alheri.
Ina haba Habib, ai ka san shi ƙarin aure ai yanayi ne.
Wallahi to amma da dama ai in mutum ya samu dama, mu da muke can kuɗin nan yanzu ai ka ga sai a hankali.
Kana can kudu abinka.
Wallahi muna can yau da gobe.
To Allah ya ƙara sutura.
Muna nan yau muna can, gobe muna can.
Allah ya ƙara sutura.
Wayo!
Wace ce wannan?
Wayo Allah!
Uwar gidana ce.
Taimaka min!
Subhanallah.
Wayo kafata!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo kafa!
Malam, ya dai me ya same ta?
Ku ɗaure man kafan nan!
To, hatsari suka yi. Sun yi hatsari kuma tana ta neman taimako, mutane sun ƙi taimaka mata.
Ita da wa suka yi haɗari?
A mota ta yi hatsari ita da wata mata ce, matan mata mutu a can. To, gani na ita da ragowar ranta shi yasa na ce taimakon kwatancin inda za ta, na ɗauko ta na taho da ita. Duk mutane sun ƙi kula ta, shi yasa na gwanda na taimaka mata.
Inna lillahi.
Ah!
Ya daga gani ƙafa.
Wayo!
Kaga bari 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 in ɗauko mota da Allah mu je asibiti.
Wayo kafata!
Bari in ɗauko mota.
Wayo! Ku ɗaure man kafan nan! Za ta tsinke! Za ta tsinke!
Tunda ƙafar taki ta riga ta ɗan ji sauƙi, to ina ganin gaskiya haƙura zan yi da ke. Ba zan iya zama da ke ba. Saboda haka zan je in kirawo 'yan uwanki su zo su tafi da ke.
A'a, ba za a yi haka ba. Kai ya kamata ka zauna da ita a cikin wannan yanayin da take ciki, don Allah.
Ya za a yi ba kya ganin irin yadda ta yi rayuwa?
Ba irin rashin mutuncin da bata yi ba. Amma ga shi nan a yawace yawacenta na banzarta ta je ta rasa ƙafafuwanta.
Amma ni dai abin da nake so ka gane shi ne, ko Allah muna masa laifi yana yafe mana. Balantana mu 'yan adam, ka yafe mata mana.
To yanzu idan ta zauna a gidan nan, waye zai yi jinyarta?
Ni zan zauna da ita, zan zauna zan yi jinyanta.
Kin gani, kin yi mata aikin sharri, ita kuma ta saka miki da alkhairi. A bugu da ƙari kuma, alhamdulillah, a ranar da aka ɗaura aurena da ke, a cikin irin albarkar da Allah ya sanya mana, a ranar custom suka saki kayana da suka kama. Kuma waɗannan kaya suna ɗaya daga cikin kayayyakin da ake da buƙatar su a wannan ƙasa tamu. Wanda a yanzu haka irin mutanen da suke dakon kayan nan su zo, wasu daga ciki har sun fara tura mun kuɗaɗe, wanda aƙalla a yanzu haka kuɗi a cikin akawun ɗina ya kai miliyan 15. A bayan haka kuma, insha Allahu a wannan shekarar na biya muku kujerar haji.
Ba a yi haka ba. Ba ni ya cancanta a ba kujerar nan ba. Wallahi ban cancanta ba. Mahaifiyar Hajara ya kamata ka ba kujerar nan. Domin ita tafi cancanta da kujerar nan. Ita ta baka ya a lokacin da kowa ba zai iya baka ba. Ita ta aura maka ‘yarta a lokacin da ake ganin kai talaka ne baka da shi. Kuma ta yadda ‘yarta ta kishiya da ni jahila, ban da ilimin boko bare Arabiya. Ga jahilci, ga mugun hali.
To ai dama Umma tana cikin list ɗin da zan biya wa wannan kujera, tunda a matsayinta na mahaifiyata take a yanzu haka. Saboda haka har da ita, ba sai kin ba da taki ba.
Ina so in roƙi wata alfarma a wajenka.
Ai ƙofar ki a buɗe take ko da yaushe.
Da idan muka je Saudiya sai mu nema likitocinsu na can su ƙara duba lafiyan jikinta, sannan kuma za su iya yi mata ko ƙafar roba ne wanda za ta samu ta dinga takawa.
Wannan ba damuwa ba ne ba. Insha Allah in muka je duk abin da ya kama ya cancanta a yi mata za a yi mata. Babu matsala.
Allah ka yafe min zunubai na Allah. Astaghfirullah Allah. Astaghfirullah Allah, ka yafe min Allah. Kai! Astaghfirullah.
Kada ki damu.
Shikenan, ki haƙuri.
Yanzu bara in shigar da ki sai ki watsa ruwa.
A ki bata ta ɗan huta ɗin, ki ɗibo mata magungunanta ta sha.
To shikenan. Me za ki ci dai tukunna?
Wallahi ni duk abin da kika banzance.
A'a.
Wallahi ban da zaɓi. Ban da zaɓi.
A da dai na ga kin fi son tuwo kuma shi zan miki.
Ki tuƙa mata teba mama.
Wallahi ni yanzu ko amala ci zan.
Bara.
Allah, Allah ka yafe min Allah. Astaghfirullah.